Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Silar graduation party kashi na biyu. Ambi, in dai ina da daraja da kima akan idanuwanki, kuma na isa da ke da gaske kina so na, to ina so ki faɗa ki fasa zuwa wannan graduation party ɗin. Ɗan tura baki ta yi gaba ta ce, "Haba Kalbi, ya za ka ce kada na je bayan duk mate ɗinmu za su je? Ni dai don Allah ka yi haƙuri ka janye kalamanka na je celebrating ɗin nan fa. Kawai na kwana ɗaya ne tak da za mu kuma ka ce a'a. Ni dai kawai ka yi haƙuri. Gayyatar ka fa na yi, kuma sai ka bige da hana ni zuwa ni ma." Zuba mata idanu ya yi cikin mamaki, domin shi ne karo na farko da musu ya taɓa shiga tsakaninsu. Cikin sanyinsa ya ce, "Ambi, kin sani fa, domin ke ba jahila ba ce. Kalmar party duka wata aba ce mara kyau ga yaran musulmi. Ko da mata kawai bata dace da su ba. Barantana kuma ga maza da mata. Haba Ambi. Ballantana da ku da maza, maza da mata wurin shaƙiyanci. Duk bikin da za a haɗa maza da mata, wallahi sai an yi rashin tarbiyya da kauce hanyar Allah. Gurin kin fi kowa sani ina da kishi, ba zan iya jure ganin wani abu mara kyau gami da wadda zan aura ba. Saboda haka ni tabbas in dai har kina so, ina mai sanar miki cewar kada ki yi gangancin zuwa graduation party ɗin." Yana gama maganar ya wuce cikin ɓacin rai. Zumbura baki ta yi tare da cewa, "Wallahi ko ubana ba zai hana ni zuwa wannan graduation party ɗin ba, ballantana wanda zan aura. Ba ma zan bari umma na ta san yadda muka yi da kai ba, domin tana sani za ta hana ni, wallahi sai na ji." Alhaji, kamata yayi ka ma yarinyar nan faɗa, ka hana ta zuwa wannan bidi'ar kawai, ba wai ka haramta, ba wai ƙara mata ƙwarin gwiwa ba. Ashfa, kada ki je wannan. Ni gaskiya Mommy, sai na je. Haba Daddy, ni gaskiya ina son na je. Kuka ta saka. Lallashinta Daddy ya soma tare da azawa Momin faɗa, kuma ya tabbatar sai Ashfa ta je, tare da ɓata kuɗi sosai ta yi murna. Mommy kuwa ido kawai ta zuba musu, bata sake magana ba. Bata sake cewa komai ba, ta ƙyale su. A yau ne Basmate Ƙarfe 5 daidai suka isa gurin. Ko da suka isa wurin, an gyara komai ya zama ready. Ƙasaitaccen hall ne wanda ta ansa sunanta, wadda wani ɗan siyasa ya gina. Iya haɗuwa ta haɗu, domin 'ya'yan manya ne kawai suka kama hotel ɗin. Sauko su 'yan siyasa da manyan ƙasa da taimakon 'yar minista suka sami damar samun hotel ɗin. Bayan gari take, domin suna cin karensu babu babbaka. Hakan ne maza da dama sukan yi ƙaryar tafiya ga iyalansu, sai su zo da mata can su zauna. Wajenta wata ƙatuwar gini aka yi ta zagayenta, sai gate ɗinta babba da tafkin wanka na turawa, wato swimming pool, da ke tsakiyar. Idan ka fita waje kuwa zaka hangi ƙaton kogi ne daga gefe. Gurin dai gwanin ban sha'awa, yayi kyau sosai tamkar ƙasar waje. Wow, kun ga haɗuwar gurin nan kuwa? Kai gaskiya 'yar minista ke da. Wa alaikum assalam.
Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Wow! Kun ga haɗuwar gurin nan kuwa? Kai gaskiya 'yar minista ke da TM kun san abubuwa masu kyau. Gaskiya gurin nan yayi haɗuwar ban mamaki. Tamkar ba a Najeriya muke ba, Shila ta faɗa tana ƙara zubawa gurin ido. Lallai da na biye wa wancan gaulan, wallahi da na cuci kaina, domin da an yi ba ni.
Kai gaskiya gurin kam ba ƙarya. Ni kaina tawa babe ɗin so tayi ta mun baƙin cikin zuwa nan, to tunda ina tsayayyen namiji ai mace ƙarya take tace zata bani ƙa'ida. Dariya TM ya saki ya ce, "Wallahi kuwa kai kawai fa bagidajiya kake son aure. Ga ka guy amma ka rasa wadda zaka so wai sai Zaliha. Ba wai kyau ne bata ba, a'a, kawai dai kanta ya cika murfi. Ke ma fa Ambi saurayin bai wani waye, saurayinki bai wani waye sosai ba." Ya ƙarasa maganar yana sakin dariya. "Kun ga guys, mu je mu shirya mu sauya kaya mu fito mu fara shagali, yamma tana yi." Sheila 'yar minista ta yi maganar tare da shigewa cikin hotel ɗin. Bin bayan ta su ma suka yi suka shiga. Kusan ba kowa ne, su ne kawai, domin hotel ɗin kamar sirrin mai ita. Jama'a ba su san da ita ba, in dai ba kai ka kai wani shege ba to ba za ka san da hotel ɗin ba. Ɗakuna ne birjik, kowannensu ya shiga ɗaya domin sauya kayan jikinsa. Wanka suka yi kowa ya shirya ya fito. Ni dai kallo ɗaya na masu shigar jikinsu na ɗauke kai, domin kuwa duk mai kunya da ƙarfin tauhidi ba zai iya koda kwatanta shigar ba. Haka suka fito abinsu. Sheila 'yar minista ta fara fitowa, sanye take cikin wani arnan yadi pink colour wanda yayi matuƙar zama da fatar jikinta, ya lafe ta, gashi da net aka yi amfani gurin ƙawata ɗinkin, shine daga saman wuyan, hakan ya saka duk saman rigar waje har zaka iya hango brassiere ɗinta. Wani baƙin gilas ta saka wanda ya kusan rufe rabin fuskar ta, kanta kuwa ya sha kitson attach harkar bayan ta. Wasu mugun takalmi masu tsinin gaske ta saka. A hankali take tafiya, amma duk da hakan sassan jikinta sai motsawa suke. Ihu da Tijam ya saki ganinta, domin kuwa tayi kyau ba kaɗan ba. Kusan dukkaninsu shiga iri ɗaya suka yi, dama ɗinkin iri ɗaya, haka ma mazan dukansu sun saka suit, sai dai mafi yawancin su sun cire baƙar rigar da ke sama, iya farar rigar ta ciki kawai suka bari. Dukkaninsu zan iya cewa sun yi kyau domin wankan ya tsaru, sai dai ba ta nan ya kamata su yi irin wannan dressing ɗin ba. Kiɗa suka saki suka soma rawa gami da ɗaukar hotuna da ma bidiyo, kuma sai posting suke a media. Rawa suke irin wadda ta ƙazanta musamman ga addini, domin kuwa sun gama cakuɗewa guri ɗaya, ba mazan ba matan, sai faman gamewa guri ɗaya suke. Duk ƙoƙarin Bash na ganin ya samu dama kan Ambi hakan yasa ba iyawa ta hakan yasa ba tare da kowa ya sani ba saka mata wani abu cikin lemu ya bata, sai dai cikin rashin sa'a bira ta sha tare ta fita hayyacinta, ta koma ciki ta kwanta. Bai san hakan ba domin ba ita ya so kaiwa hari ba, amma ganin ita ce ta faɗa hannu, hakan yasa ba tare da kowa ya sani ba ya afka mata. A can wajen kuwa rawa suke sosai gami da videos da picture, ba mata ba maza, domin sun gama gamewa gu ɗaya. Fita suka yi har wajen ruwan suka ci gaba da shaƙiyancin su, sai dai TM ya gama ruguza rayuwar Fira, ya fito waje suka ci gaba da hidimarsu, ita kuwa tana can kan gadon yashe cikin jini tamkar wata gawa, domin illar ya mata illa ba kaɗan ba, kuma ya tafi abunsa ya barta a sume. "Abbas, wa nake gani haka kamar Zaliha taka?" Amsar wayar yayi ya zuba wa bidiyon ido, tabbas ba kama bace, ita ce cikin ƙazamar shiga kuma rungume jikin wani ƙaton, ya zagaye waist ɗinta da hannunsa suna rawa. Ido ya rintse cikin jin zafin ganin bidiyo game da baƙin cikin jikinsa. Ya soma rawa, riƙe su abokin nasa yayi suka zauna. "Ita ce, ita ce wallahi Bilal, saboda gudun faruwar wannan lamarin yasa nace kada ta je, amma kaga sai da ta je. Bilal, zuciyata kamar zata buga, wadda zan aura ce rungume jikin wani ƙaton. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kayi haƙuri Abbas, ka ɗauki lamarin nan da sauƙi, ka fa ganin wannan bidiyon yasa ka illata kanka, ka bi a sannu, ka manta da ita kanta tayi wa."
"Umma, Umma, Umma, duba abinda yarinyar nan taje suna aikatawa. Ashe duk faɗan da aka yi wa Ambi gami da jan kunne sai da taje gurin shaiɗancin nan. Ki duba duk duniya ta ɗauka ko ina abinda ke trending kenan, wai graduation party suke." Ganin bidiyo ya saka Umma fashewa da kuka take kuma faɗin ta suma saboda baƙin ciki. Sosai jikin Zaliha ke rawa tamkar wata mazari. Kallon bidiyon take yadda Aman yake rungume da Shila suna kissing ɗin juna suna rawa ana ɗaukar su sai shewa ake musu. Sulalewa wayar tayi daga hannunta ta faɗa kan kujera, ita kuwa har lokacin idanuwanta rufe, ganin take kamar gata kusa da kusa suke aikata hakan. Daidai lokacin kuma Abba da Mama suka shigo falon. Ganin sam bata cikin hayyacinta yasa Mama kama ta tana faɗin, "Lafiya, me ya faru?" Sam bata da bakin magana domin izuwa yanzu hawaye sun soma wanke mata fuska. Wayar kawai take nuna musu da hannunta. Ɗauka Abba ya duba, zama yayi kan kujera tare da cire hularsa yana fifitawa tare da nanata kalmar "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Haka ma Mama da ta leƙa, dukkaninsu jungum suka yi, musamman Abba da jikinsa yayi mugun sanyi. Shi yanzu ma yake jin kunyar ƴarsa Zaliha na ɗagewarsa kan Aman. "Na shiga uku, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Murja, wai ƴata ce jikin wani ƙaton suke kissing ɗin juna kuma duniya ta gani. Ina zan saka kaina?" Kuka mai sauti ta fashe da shi. Daddy kuwa zaune yayi ƙasa yana fifita da hularsa domin ƙaryarsa ta ƙare, musamman ga jama'a kasancewar ɗan siyasa. Alhaji Jamilu kuwa sai Safa da Marwa yake shi da kowa cikin face Shila ƴar minista da ke budurwarsa kuma shi sam ba ita ce damuwarsa ba, sai dai dan ganin mutane sun fara maida hankali akan gano hotel ɗin shine babban tashin hankalinsa. Sosai suke tiƙar rawa abinsu har kusan magariba, ba wanda ya damu da tunawa da lokacin ibada. Kwatsam wutar duka hotel ɗin har waje ta ɗauke ɗif. Ruwa suka yi wani irin ƙugu tare da fira sama sama tamkar an zuba musu a kofi an sake zubda su. Wani irin duhu ya game gurin, iska mai matuƙar ƙarfi ta soma tashi. Cikin tashin hankali kuwa suka nemi hanyar gudu cikin dajin suka nausa. Suka fara gudu tare da zabga ihu. Sunyi gudu sosai kafin haske ya bayyana, sai dai me wata irin mummunar halitta ta bayyana. Ihu suka sake saki tare da sake sakawa gudun, sai dai kash, Shila takalmin Shila suka saka ta faɗuwa. Ai kuwa take mummunar halittar ta ɗauki Shila, hannunta ta saka tare da fisge kanta tamkar an fisgo ƙaramin mangwaro dake kan icce. Duk abinda ya faru kan idanuwansu, hakan yasa su muguwar tsorata suka sake nausawa cikin dajin da mugun gudu. Gabansu suka sake ganin aljanin tare da cafke TM, shima ya soma yagalgala naman sa. Ihu yake har ransa ya fita, shima nan suka barshi suka soma canza hanyar a guje. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun dawo labari. A yanzu su uku rak suka rage duka, sauran duk sun halaka. Yanzu Abbas, Ambi, Samaira zaune suke gurin sai fidda ido suke domin tamkar wata sabuwar duniya suka shiga, komai ya zama wani iri gare su. Wani irin huci da numfashi suka soma ji. Cikin tsananin firgita suka waiga a bayan su, take suka yi arba da wani ƙaton maciji baƙi ƙirin. Girman macijin kaɗai ya isa ya firgita duk wani wanda ya ci arba da shi. Da harshensa kawai yake yana ƙoƙarin saukowa ƙasa. Cikin tsananin tsoro da firgici gami da razana suka soma ja baya. Macijin kuwa ƙoƙarin saukowa daga iccen kawai yake. Mugun mu gudu nace muku, Abbas yayi maganar cikin matsanancin tsoro. Juyawa suka yi tare da Da tare suka soma zabga gudu tamkar zasu bar ƙafafuwansu. Macijin kuwa tuni ya biyo su bayan su cikin mugun nufi da fatan halaka su dukkanin su. Nisan da zasu yi idan suka waiga bayan su sai sun ga macijin yana dab da su, yana dab da cin musu. Wata irin zufa macijin ya daka sai gashi ta gaban su cikin tsautsayi kuwa yana waigowa ya sami damar ɗauke Samaira yayi sama da ita. Ihu take tana neman taimakon su amma ina suma ta kansu suke, haka suka barta suka cigaba da zabga gudu. Wani irin ƙaton gulbi mai ɗauke da rami suka hanga gaban su, suna kawowa suka tsaya cirko-cirko. Macijin kuwa ganin sun tsaya yasa shi daina gudu ya soma sulalawa a hankali, sam bashi da kyan gani, gashi yanzu duk ya ɓaci da jini saboda kisan Samaira da yayi. Ja da baya suka soma cikin tsamin sa tsoro riƙo hannunta Aman yayi ba tare da ta ankara ba, kawai taji sunyi cikin ramin gulbi. Ihu ta saki, take kuwa suka yi cikin ruwan dam suka faɗa. Ganin hakan yasa macijin ja da baya ya wuce abunsa. Umma, taya za a ɗaura nawa bayan ko shawara da ni ba'ayi ba? Saboda na isa da kai Abbas shiyasa na aura maka ƴar abokina Zaliha, kuma yau zata tare, komai bai sauya ba na ɗaga bikin naka, kawai an sauya amarya ce, kuma wallahi idan ka cutar da yarinya ban yafe maka ba. Nima haka bazan yafe ka ba Abbas, yarinyar da tana da kirki da ma mutunci. To Umma, kuyi haƙuri, zan yi komai da kuka ce. Jiki sanyaye ya fice. Dole suka soma shirin bikin da shi. A nan ɓangaren ma hakan ta ji bikin, sai dai idan ta tuna kamun kai irin na Abbas jikinta yakan yi sanyi kuma takan ji daɗi, amma Allah ya sani ta so Aman ɗin, sai dai yanzu bazata iya rayuwa da shi ba, hakan yasa ta watsar da shi. Kai amarya aka yi hannu ya karɓe ta, hannu biyu ya karɓe ta har da mamakin ta domin kamar sun saba, haka yasa da ita lokaci kaɗan suka sake da junan su. Su Ambi kuwa suna faɗawa ruwan suka soma domin ita dai bata iya ruwa ba. Aman kuwa igiyar ruwa ta ja shi wani gefen ta buga shi da dutsen bakin ruwan. Dukkanin su ruwan suka watso su gefen, suka watso su can gefe waje, sai dai duk sun jima da suma. Wasu masu kamun kifi ne suka nufi gurin da niyyar shiga ruwan suka yi arba da su. Cike da mamaki da tsoro suka ƙarasa, tabbatar da mutane ne yasa ɗayan ya riƙa faɗa ma mai hakimin ƙauyen suka zo shi da jama'arsa suka ɗauke su. Bayan sun tabbatar da suna raye suka kai su asibiti, treating raunukan su aka yi musu tare da allurar bacci. Mutane sai ta'amuli suke su ga ko su waye hakan kuma daga ina. Oho, sai sun farka dai za su samu labari. Ɓangaren su Zaliha da Abbas kuwa lafiya ƙalau suke zaman su cikin kulawa juna, sai dai shi so ɗaya ne, hakan yasa Abbas ya kasa cire Ambi a ransa, musamman kwanakin nan yana yawan mafarki da ita. Tun safe Abbas ya fita gurin aiki, Faruk ya wuce magana suka tattauna kan batun Ambi. Suna cikin maganar ma sai ga mahaifin ashe ya zo hankali tashe tare da biro, domin kuwa wani ne ya tsince ta a hanya cikin yanayi mara kyau ya kai ta asibiti, ko asibitin ya gansu shine ya kawo wa hukuma labarin. Ai kuwa take suka ɗunguma zuwa hospital ɗin. Tabbas Biro ce, sai dai tayi mugun rama da baƙi, domin idan baka mata farin sani ba ka ganta sam bazaka gane ta ba. Iyakaci zaune zungum duk yanzu ita ce kawai ta rage mata, sai babanta da ke zaune gefe, domin mahaifiyarta ta jima da rasuwa. Fitowar doctor ɗin yayi tare da cewa, "Ku same ni office." Dukkaninsu suka bi shi. Nan ASP Faruk ya gabatar da kansa ga Doctor, sanin tana ɗaya daga cikin waɗanda suka je party yasa ya fara magana. "Wannan yarinyar dai ta ji jiki sosai, domin bincike ya nuna an yi mata fyaɗe cikin rashin imani, kaca-kaca aka yi mata, gashi ta jima bata taso a asibitin ba, hakan yasa cuta masu yawa suka shiga gabanta. To a taƙaice dai yanzu tana fama da yoyon fitsari haɗi da HIV, kuma gabanta ya samu muguwar matsala ta yadda bana tunanin gurin zai sake moruwa gaskiya." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku ni Ladi, wannan wani irin bala'i ne haka kai haka kai? Ko ma waye wannan yaron, Allah ya isa tsakanin mu da shi, ba za mu taɓa yafe masa ba. Sosai kaka ta saka kuma take masa wannan masifar. Jinjina kai Baba yayi cikin ƙarfin hali yace, "Wannan shine daidai ga duk wanda ya bijire faɗar Allah da manzonsa. Wannan shine sai dai ga daidai ga duk wanda ya ƙi jin maganar na gaba da shi. Wannan wa'azi ne da Allah ga dukkan masu zuwa party. Wannan shine daidai ga duk wanda ya fitar ya fi silar graduation party ta rasa dukkan martabarta da mutuncinta, nima da nake ubanta." Sosai tsoro ya kama Abbas, domin kuwa bai san wane hali ita Ammi take ciki ba. "Doctor, ko za mu iya ganin ta? Dama da magana muna da magana da ita." "Eh, zaka iya, amma sai ta farka, domin yanzu mun yi mata allurar bacci." Jinjina kai yayi alamar gamsuwa. Fitowa suka yi suka kasa suka tsare sai da ta farka suka shiga gurinta. Da ihu ta farka, domin ganin tayi kamar TM yana kanta yana mata aika-aika. Riƙe ta kaka tayi tare da cewa, "Ke Rabi, mu ne kanki, kiyi shiru." Sai a lokacin ta buɗe idanunta ta sauke su kan kanta. Kuka ta sake mai zafin gaske. Gyaran murya ASP yayi tare da cewa,